Ba a tambaya akai. Amma girmamawa bayan ya mutu shi ne ka riƙa masa addu'a. Kuma cikin albarkan ɗa, duk zumunci da ubansa ke yi, ya riƙe wannan zumunci, sai abin da zumunci da ya ga ta ƙi ruwa, ko irin zumunci mu na yau, kila babansa ya saba da wani babban mutum, kuma yana ganin in ya je gun babban mutum wani kallo za a yi masa, wannan sai ya haƙura, ba dole ba ne. In ba haka ba, iyaye an riga an girmama su, kai ma ka girmama su. Saboda haka idan Annabi Nuhu ya yi ma ɗansa addu'a ko ya roƙi Allah shi yake dawo, ai ba kuskure ba ne. Wato shi yasa ba da ke cewa wannan ai ba laifi ba ne na.
وما روي في الصحيح من أن نبيا قرصته
Wa ma ruwa fi sahihi, ba mun yi magana Annabi Nuhu ba akan kuma tawili dangane da abin da ya fassara cewa ɗan shi ya tafi ba. To sai ma da ya ce bari ya kawo mana wani abu, yana so ya rufe babin fasalin kenan.
من أن نبيا
Sai cewa akwai wani annabi
نعم قرصته نملة.
Arasathu namlatu, wata tururuwa ta harbe shi.
نعم فهرب.
Amma a Larabci namlatu tun ɗin ba shi ya nuna wai wannan mace ba ne, tare da cewa ainihin ƙalar namlatu ya ayyuha namlu khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu, wannan a tabbata mace ce. Amma kalmar da nan ya ce namlatu ba dole ne mace ba ne. Mufradin kalmar ainihin jam'in namlatu namlu ne. Amma shi yasa ake cewa suratul naml za a yi maganar tururuwa ne ba ƙwaya ɗaya ba, tare da an yi maganar tururuwan Annabi Sulaiman ne, amma ai kai magana da ƴan uwanta tururuwa ne ko? Wa qala namlatu ya ayyuha namlu khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu. To saboda haka anan wai wani annabin Allah ne wato tururuwa ta harbe shi.
نعم فحرق قرية نمل.
Sai ya halaka alƙaryarsu, ma'ana alƙaryar gidansu inda suke su turuwar duk sai zai sa musu wuta.
نعم فأوحى الله إليه.
Sai Allah ya ce mishi
نعم أن قرصتك نملة.
An li'an kakkar sakka da wani kawai daga ƙwaya ɗaya tururuwa ta harbe ka.
نعم حرقت أمة من الأمم.
A harakta ummatan, ka kashe al'umma, min al'umami, daga al'umma, tusabbi, wanda suke tasbihi. Allah ya ga mu na annabi, an ce Annabi Musa ne, wai ya samu shi jin zafi, ba a ce da shi kana ba. Da ya ji zafi sai ya zage wata bishiya ya kwanta. Yana kwantawa ko sai wata turuwa ta zo ta daddasa masa hannu. Yana tashi sai ji gidan turuwar duk ya kashe su. Ya ce haba malam, daga turuwa ƙwaya ɗaya ta harbe ka duk sai ka je ka kashe turuwa gaba ɗaya, me suka yi maka? Me suka yi maka? Eh, shi ne Allah ya bayar masa. To shi ne wato shi ne ma da ya kawo maka kakkace irin wannan wai sabo ne, me suka yi maka? Ai Allah ya cewa ma min dabbati fil ardi illa la wa ma min dabbati fil ardi wala ta'in yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Su ma al'ummomi ne duk kashe su wanda suke tasbihi. Kaga wannan ya tabbatar mana in min ba wani abu a duniya face yana tasbihi ga Allah. A walakin la tafqahuna tasbiha, ku ne ba kwa jin abin da suke. Ai ya faru Sayyidina Umar, Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Umar, ko da Abdullahi bin Jabir ne ko da wane ne a cikin su, kamar su shida suna tafiya da manzo Allah, sai suka ce Rasulullah, wanda gaske da aka ce duwatsu suna tasbihi? Ce suna tasbihi kuwa. Sai suka ta tafiya kamar manzo Allah bai suna ta su ce ɗauko mun duwatsun nan. Sai abin ya aika da Abin sallallahu alaihi wasallam, sai mu'jiza, yana ɗaukar duwatsu sai suna tasbihi, sai inji sai ce aka kawo duwatsun, sai aka sa a hannun Sayyidina Umar ya ji tasbihi, sai aka sa Sayyidina Usman ya ji tasbihi, sai aka sa, an gane ko? To wato jin tasbihin ba yadda kuke jin murya na ba ne, abin kaman microscope wanda likita zai sa a jikin kai cakki ne sai shi mara ke damun shi, ji yayi ai daga yanayin yadda jikinsa ke aiki. In ya baka kai ko ka sa, tunda ba a sa maka wannan ilimin ba, ba za ka ji ba. To tasbihan hannunsu an riga an sa musu mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta riga ta shiga jikinsu, an ara musu wannan, su suna jin tasbihi. Amma kai ko an sa annabi ba annabi ya baka ya sa mu'jizar ba, ba ka ji tasbihi ba. Amma suna nan, duk littafin da ka riƙe nan, komai da komai yana tasbihi, komai yana tasbihi. Wani sahabi ya roƙi wa Allah ce ka sa mun in ka ji tasbihi, ya ce to je kana maka da mata. Shikenan, farko abin da ya dame shi, ya ji yayi bayan gida, sai ɗauko dutse sai ji yana tasbihi. Ni da ya ɗauki wannan sai ji yana tasbihi. Haka nan dai, haka nan dai, ya ce ai duk tasbihi ka yi goyin ne. Ya ce suna ni a ɗauke wannan abin.